Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda muka sani, a kwanakin nan ne dai fitaccen mawaƙin siyasar nan wanda ya rikida zuwa mawaƙin soyayya da kuma yau da gobe, wato Dauda Kahutu Rarara, ya waƙe wata baiwar Allah mai suna Fatima Mai Zogale. Ya yi waƙar ne bayan ya je ya ci zogalenta kuma ya ji daɗin zogalen, bugu da ƙari kuma ta burge shi. Tun daga wannan lokacin ne dai Dauda Kahutu Rarara ya shiga studio ya kuma rera mata waƙa, wadda waƙar take trending a yanzu haka. Tun daga lokacin dai da Fatima Mai Zogale ta samu tagomashi daga Rarara ya ambaci sunanta a cikin waƙarsa, tun daga nan dai abubuwa suka riƙa canza mata a rayuwanta. Da farko dai an samu mai gidanta ta kore ta. Daga bisani kuma mai gidan nata ta fito ta nuna cewa ita bata kore ta ba, amma duk da cewa ita Fatima Mai Zogalen ta fito ta tabbatar da cewa an kore ta ɗin da gaske. To amma sakamakon koren da aka yi mata, sai kuma wasu al'amurra suka fito na daban. Inda aka samu manya-manyan jigajigan 'yan siyasa, ministoci da manya-manyan 'yan kasuwa a arewacin Najeriya wanda suka zarce aƙalla mutum 15 suka yi alkawarin taimakawa Fatima Mai Zogale domin ganin cewa ta gina gidan zogale a Abuja da Kaduna da kuma Kano da Katsina da wasu jihohi a arewacin Najeriya. Hakan yana nuni da cewa Fatima Mai Zogale dai Allah ya tarfa wa garinta nono. Domin kuwa a yanzu duk inda ka yi a kafafen sada zumunta maganarta ake yi. Ba ka da wani topic da yake trending a yanzu sama da na Fatima Mai Zogale. A cikin wannan bidiyon za mu kawo muku wasu daga cikin tsirarun mutanen da muka zaƙulo cikin wanda suka yi alkawarin za su bai wa Fatima Mai Zogale tallafi da kuma yanayin yadda al'amarin zai kasance. Sannan kuma shi kanshi Dauda Kahutu Rarara bayan ya yi mata waƙa, sannan kuma ya dawo ya ci gaba da nuna sha'awarsa na cewa zai tallafa mata. Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa zai taimaka wa Fatima Mai Zogale, inda yake cewa zai iya ƙoƙarin shi wajen ganin cewa ya wato tallafe ta, sana'arta ta kasance mai cin gashin kanta kuma mai ɗorewa. Sannan kuma zai zamanantar da abun ta yadda duk wanda zai ci zogalenta to lallai gobe ma zai so ya ƙara. Haka kuma lamarin Fatima Mai Zogale ya kasance lamari na farko da aka fara gani wata wadda ba a santa ba a duniya, mawaƙi ya yi mata waƙa a dare ɗaya, washe gari ta zamanto celebrity a kafafen sada zumunta na zamani. Fatima Mai Zogale dai daga cikin manya-manyan mutanen da suka yi alkawarin za su taimaka mata akwai Minista Abdullahi T. Gwarzo, wanda yake in kana Kano ko ma in arewacin Najeriya kake to lallai ka san shi. Baya ga shi kuma akwai wato ministan noma na wato na ƙasa, shi ma ya yi alkawarin zai taimaka wa Fatima Mai Zogale. Baya ga wannan akwai Nuhu Ribadu, wanda shi ma kowa ya riga ya san shi. Baya ga wannan kuma akwai wato Usman Bello Ward, shi ma wani rikakken wato katafaren ɗan kasuwa ne. Akwai kuma wato Ibrahim Masari. Ibrahim Masari shine babban ɗa a wurin tsohon gwamnan jihar Katsina wato Aminu Bello Masari, wanda shi ma rikakken ɗan siyasa ne kuma ma attajiri. Ya sa ya kuma yi alkawarin zai taimaka mata. Akwai Sani Ɗanlami, wanda shi ma wani hamshaƙin rikakken mai kuɗi ne wanda yake da wato alaƙa da Dauda Kahutu Rarara a harkar waƙoƙin siyasa, shi ma ya yi alkawarin zai taimaka mata. Da baya ga wayannan akwai ɗimbin dubun dubatar mutane wanda suka kasance 'yan siyasa da kuma manya-manyan attajirai da suka yi alkawarin za su taimaka wa Fatima Mai Zogale. Wannan shi yake nuni da cewa Fatima Mai Zogale ita ma lokacin ɗaukakar ta ne Allah ya kawo mata, musamman ma da ake ganin cewa daga yanzu zuwa wani ƙanƙanin lokaci za ta iya kasancewa hamshakiyar mai zogalen da za a riƙa faɗarta a wato ƙasar nan gabaki ɗaya. Lamarin Dauda Kahutu Rarara dai kullum ƙara gaba yake yi, domin kuwa ta taso daga kan wato 'yan siyasa, abin nashi ya fara dawowa cikin mutanen gari. Domin a da a baya ana raɗe-raɗi da kuma jita-jitar cewa 'yan siyasa sun yi imani da Dauda Kahutu Rarara cewa muddin in yayi wa ɗan siyasa waƙa to ba zai faɗi ba. Lallai idan yayi wa mutum waƙa zai samu ɗaukaka kuma zai ci siyasarsa kuma zai kai labari. Wasu ma lokutan ana ganin cewa idan har Dauda Kahutu Rarara ya yi maka waƙa to lallai fa kai ka kasance kawai ka fi ƙarfin duk wasu maƙiya da duk abin da za su ƙulla wajen ganin cewa sun kai ka ƙasa. Sannan kuma ake ganin cewa idan har mutum wato yana so ya yi nasara a siyasarsa dole sai ya wato yi alaƙa da Dauda Kahutu Rarara ya kuma yi masa waƙa. Duk da cewa dai wannan wani hasashe ne kawai na 'yan siyasar Najeriya.
Wanda kuma ba lallai ne hakan ya zamanto gaskiya ba, domin sau da dama an ga yanayi da kuma lokuta da dama da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa wasu 'yan siyasar waƙoƙi amma ba su ci zaɓen ba. Sai dai kuma duk da hakan ana danganta nasarar wasu 'yan siyasar da waƙoƙin da Rarara ɗin ya yi musu. To ita ma dai Fatima Mai Zogale a yanzu haka za a iya danganta abin da za ta samu a nan gaba na nasarar rayuwa da wato tasirin Dauda Kahutu Rarara a cikin ƙaddararta. Duk da cewa dai Dauda Kahutu Rarara mutum ne bai isa ya abin da Allah bai yi ba, amma Allah ya sanya shi a matsayin sanadi, saboda haka Allah ya ba shi wani nasibi na musamman na cewa idan ya ambace ka a cikin waƙarsa to lallai za ka kewaye duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Menene ra'ayinku dangane da lamarin Fatima Mai Zogale da kuma Dauda Kahutu Rarara? Kar ku manta ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.